Mahimman abubuwan da suka faru kafin haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam: haƙa rijiyar Zamzam daga Abdulmuɗallabi, wato kakan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An umarce shi ne a mafarki da ya haƙa rijiyar Zamzam, aka siffanta masa ita da inda take, wanda ya je ya haƙa ta, ya cire duk abubuwan da suke ciki na binne-binnen jahiliya da Jurhumawa da suka bibbinne a cikinta. Sannan kuma suka yi jayayya da shi da Ƙuraishawa akan mallakar rijiyar Zamzam. Lokacin da yake buƙatar taimako domin a taya shi ya haƙa rijiyar Zamzam, suka to shikenan, za mu taimake ka, amma sai dai in da alƙawarin za mu mallake ta tare da mu da kai. Sai ya ce musu a'a, wannan abu ne wanda Allah ya keɓanta shi da shi shi kaɗai, ba zai yi tarayya da su a gurin mallakarta ba. Sai ya je ya ce, ya Ubangiji, ya bakance cewar Allah ka cika min ‘'ya'yana maza su zama guda 10, in samu in haƙa rijiyar nan. Idan na gama haƙa rijiyar nan, ni wa Allah alƙawarin cewar zan yanka ɗana guda ɗaya. Ma'anar bakance, kamar a ce yanzu ka ce Allah, in na ci jarabawar nan ta first semester, to zan yi azumi guda 10. Sai kuma Allah ya baka sa'a kai wannan, to wannan alƙawarin dole ka cika shi. To bayan yi wannan bakance cewar in Allah ya cika masa ‘'ya'yansa maza su zama guda 10, to Allah zai yi wa Allah wannan, zai yanka ɗansa. Saboda su a lokacin bajinta ce in an maka wani abu, wannan abu ne mai nauyi a ce ka yanka ɗanka, to wannan shi ne alƙawarin da ya ɗauko Ubangiji. To don haka bayan an yi wannan abu, sai ya tara ‘'ya'yansa gaba ɗaya su 10, sai Allah ya cika masa burinsa, suka ci su 10 nan. Bayan sun ci su 10 nan, su ne waɗanda akwai Harisu, akwai Zubairu, akwai Abu Talib, akwai Abdullahi, akwai Hamzatu, akwai Diraru, sannan kuma akwai Abu Lahab, akwai Muqawwimu, akwai Abbasu, akwai Gaida'u. Sai ya tara su wannan guda 10, sai ya ba su labarin alƙawarin da ya Ubangiji, kuma ya umarce su da su cika wannan alƙawarin. Sai suka ce, ya za mu yi? Sai ya ce kowa ya rubuta sunansa a cikin kibiyarsa, ma'ana kowanne a cikinsu ya rubuta sunansa a cikin kibiyarsa. In ya rubuta ya ba su, zai ji zai kawai mai kula da Ka'aba. A lokacin duk abin da za a yi, mai kula da Ka'aba ake kaiwa. To bayan an kawai mai kula da Ka'aba sunayensu, sai aka je aka yi ƙuri'a akan aga sunan akan wa zai kama, wa za a yanka. Ana karkaɗa ƙuri'an nan, sai sunan Abdullahi ya kama, mahaifin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan Abdullahi ya kama, domin shi ya kasance mahaifinsa yana ƙaunarsa, kuma shi ne mai ƙaramin shekaru a cikinsu. Sai aka riƙo hannun Sayyidina Abdullahi domin a kai shi inda za a yanka shi. Sai ‘yan uwansa mata suke kuka, suka ce, ya babanmu, me zai hana a ɗauko raƙuma kuma yin ƙuri'a da Abdullahi a gani? Sai mahaifinsu ya amsa da buƙatarsu. Sai aka ɗauko raƙuma guda 10, dama su ne diyyar rai a wannan lokacin. Sai aka yi wannan ƙuri'a da sunan Sayyidina Abdullahi. Ana ƙara bugawa, sai Sayyidina Abdullahi ya fito. Sai aka ƙara kawo raƙuma guda 10, aka ƙara haɗa da Sayyidina Abdullahi, sai Sayyidina Abdullahi mahaifin manzon Allah ya ƙara fitowa. Aka ƙara ɗauko raƙuma guda 10, aka ƙara saka sunansu da sunan Sayyidina Abdullahi, aka yi ƙuri'a, sai sunan mahaifin manzon Allah ya ƙara fitowa. Sai da aka yi haka, sai da aka yi so 100 a na ɗarin, sai Sayyidina Abdullahi sai raƙumin ya fito. Sai aka yi kabbara gaba ɗaya mutanen da suke wurin, aka yi kabbara, aka gode wa Allah. Sai aka ɗebo raƙuman nan gaba ɗayansu, aka soke su a maimakon jinin Sayyidina Abdullahi, kuma aka ba da su sadaka. Sai aka ɗauki Sayyidina Abdullahi aka tafi da shi. A hanyar su ta wucewa.